ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora a za mu tashi aya ta 17 a cikin Suratun Nahal. Allah ta'ala maɗaukakin sarki yana tambaya dangane da masu inkarin samuwarsa, ko kuma a'a, yana nan amma a raba shi da wani, shirka kenan ga mushrikai wanda suka ƙirƙiri iyayen giji, Lata da Uzza da Manata da Hubal da Isafu da Na'ila da sauransu. Shine Allah ta'ala ke cewa: afa man yakhluqu kamar la yakhluqu afala tadhakkarun. Shin wanda yake iya yin halitta da wanda baya iya yin halitta za su zama iri ɗaya? Wannan tambaya ce da amsa ta sananniya ce, shine a'a, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu zama da wanda yake halitta da wanda aka halitta su zama iri ɗaya ba. To me zai sanya ku haɗa bautar Allah da bautar wani? Duk da yake mushrikan Larabawa, idan aka kwatanta su da mutanen yanzu, to gaskiyar magana mushrikan Larabawa sun fi mutanen yanzu. Domin su mushrikan Larabawa suna ganin sun yarda akwai Allah ɗin, amma shi Allah sai an haɗa shi da wani ne. In aka ce masu, me yasa kuke bautan wani Allah? Sai su ce: ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Muna bauta musu ne don su ƙara kusanta mu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wani sautin na fita ba? Sautin na fita? Tangaram? Shi wani dundurus.
Ba da caji ko?
To shi ne, idan aka tambaye su me yasa kuke bauta ma gumaka, sai su ce ai saboda su ƙara kusanta mu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wato kenan kamar su gumaka ɗin wasila ne zuwa ga samun yardar Allah. Haka kuma in aka tambaye su wane ne ya halicci sama da ƙasa, man khalaqa samawati wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. In ka ce wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah. Amma yanzu mutanen yanzu yadda aka bauɗe, kamar ma shi samuwar Allah ana inkarinsa sakamakon ilimi da ya buɗe ma mutane, science, abin da ake ce ma science. Ilimi da ya buɗe ma mutane, sun aje Allah, sun rungumi shi science ɗin a matsayin shi ne komi, shi ne mafita. Amma ɗan tsakanin nan Allah ta'ala ya nuna ba haka ba ne. Domin corona ta fi ƙarfin ilimin kowa, corona ta fi ƙarfin sojan kowa, corona ta fi ƙarfin iya siyasar wani, corona ta fi ƙarfin duk wani abu da makirci da ƙulli. Saboda haka har ma su mutanen Turai sun ce yanzu la tujadu al-hululu ala al-hulul ala al-ard, walakin al-hulul bi yadi sama. Ya ka suka ce solution ba solution a ƙasa, doron ƙasa, solution na wajen sama. Ya ka suka ce. Eh, yanzu abin da suka ce kenan game da wannan COVID-19 din. Wato solution ya ƙare a doron ƙasa, solution na sama. Tunda su sun ɗauka Allah na sama ne, abin da suke cewa shine yanzu mafita ba ta a ƙasa. Wato 'yan siyasa da duk wani gagarau a ilimi da fanɗara da ci gaba, yanzu bai da mafita. Yanzu mafita na wurin Allah shi kaɗai. Wannan ci gaba ne, ba laifi da wannan ci gaba. In dai zai kora mutane zuwa ga su yarda akwai Allah, to ba laifi. Domin an kai ma wuraren ibada sayarwa ake. A Ingila America ana sai da wuraren ibada ne, kamar coci sai a saida a maida ta gidan giya, ko a maida coci shago. Abin da ake yi kenan. Ta kai ma a China in ka faɗi Allah sai a maka dariya, baka da wayo. Ta kai ma akwai wani lokaci can da wani ɗan jarida, na man ko Halilu ne, Halilu Ahmad Getso ne, na yana raye ko? To shine yayi wani program a BBC a wannan lokacin, ana ce masa wai Manta Sallah mai fitsari a tsaye. Yana faɗin halayyar bature da sauransu. Tun 80s ne fa, tun lokacin Shagari ne, 80 wani, ko ma tun kamun lokaci. To shine cikin abin da yake cewa Turawa a Ingila a daidai wannan lokacin sun nisanci Allah, har ma sun jahilci akwai Allah. Wato ma'ana suna ikirarin kamar ba Allah, suna inkarin samuwar Allah. To kaga idan bature a tun shekara kusan 30 da wani abu yana inkarin samuwar Allah, to yanzu sai zai yadda akwai Allah ko ƙara nisa da Allah, ko ƙara nisa da Allah. Wannan kenan. To shine Allah ta'ala yake kafa mu mushrikai hujja cewa idan kun yarda cewa su wa'annan gumaka ɗin halittar su ake, domin sa kuke bauta masu tunda ku halice su, me zai sa ba za ku bauta ma wanda ya halitta ɗin ba? Shine ce afa man yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. In kuka nemi ƙididdige ni'imomin Allah, to ba za ku iya. Ni'imomin Allah ba za ku iya. Ga ɗan adam, ga mutum, ni'ima farko da Allah ya yi wa mutum shine da ya samar da shi daga rashi, da ya samar da shi daga babu. A samar da kai daga babu ni'ima ce. To, a samar da kai kuma a matsayin mutum shi ma ni'ima. Tunda mutum shi ke da ahliyar ya san Allah, kuma shi ke da ahliyar ya bauta ma Allah. Saboda haka kenan automatically kai kusa da Allah kake, sai dai idan ka kori kanka. Mutum shi ke da ahaliyan ya bauta ma Allah. Na'am, sauran dabbobi da kwari suna tasbihi, amma ba a gaya mana cewa an yi musu wani tanadi na musamman ba irin tanadin da aka yi mashi ɗan adam. Shi ɗan adam masa tanadi na musamman, yana da makoma ta musamman mai daɗi wadda kuma ba ta ƙarewa har abada. Sannan kuma in ya yi mummunan zaɓi, yana da wata makoma mummuna wadda ita ma ba ta ƙarewa. Ɗan adam kawai ke da wannan. Saboda haka automatically daga ranar da Allah ya samar da kai daga rashi, to Allah ya girmama ka saboda ya ɗamfara ka da shi. Ya baka hankali, ya baka duk abin da kake buƙata. A cikin, ina jin ko suratu Ibrahim ne, wani abu kama da irin wannan. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya baku daga dukkan abin da kuka tambaye shi ko kuke roƙon shi. Duk abin da kuka ce ya baku, ya baku. In bai baku da yawa ba, ya baku kaɗan. In bai baku ba, ku ya ba wasu. Tunda kuma su ma jinsin mutane ne. Abin da ba a yi ma wasu ba, an ma wasu. Saboda haka an ma mutane. To, banda haka nan sai kuma ɗaiɗaiku. Ai mutum mumini, ai mutum kuma mai hankali. Kuma hankali akan shi ake aza bauta Allah, akan shi ake aza shari'a, akan sa ake aza ibada, akan sa ma ake aza tauhidi. Sai a ba mutum hankali, a yi shi mutum, a yi shi mumini. To ina ga kuma in aka yi shi ya zama na kuma mujahidi, mai ƙwazon ganin hanyar Allah ta tabbata misali, ko na mai kama da haka cikin baiwoyin da Allah ke bayan Allah. Wato ya zama shi aikinsa shine hidiman Allah da hidiman bayan Allah. Wannan kuma babbar ɗaukaka ce. To banda sauran ni'imomi wanda muke gashi nan da rana da wata da taurari da iskan nan da ke kaɗawa da sararin nan da ƙasar nan da muke takawa da shuke-shuke da abinciccika. Hatta abinci, hatta abinci sai zama na abinci kala-kala aka yi maka, kala-kala aka yi maka abinci. Kai a sinfi guda ma sai a yi maka kala-kala, duk saboda jin daɗin ka, saboda ni'ima gare ka. In aka yi maka jinsin lemu kila ya kai 30 a duniya ko 50, daban-daban, kowane sunansa lemu, lemun zaƙi. Akwai kuma jinsin lemun tsami, shi kuma dukkan shi sunansa lemun tsami, shi ma kila kai jinsi 30 ko fiye. Akwai kankana, jinsin ta yana iya wuce 10 ko 20. Akwai goba, akwai lemu, akwai apple, akwai kuma wasu 'ya'yan itacen wanda ma nan kai baka da su, wasu na da su a wani wuri.
'Ya'yan itace wanda ake samu a Asiya kawai, akwai wanda ake samu a Afirka kawai, akwai wanda ake samu a ƙasashen Larabawa kawai, akwai wanda ake samu a ƙasashen yamma kawai, wanda ba a samun su a wasu wuraren. Amma zamani ya kai ma yanzu ana iya samar da su. Wannan su ɗauko su kawo, wannan su ɗauko su kawo, wannan su ɗauko su kawo. Wannan ni'ima ce. Ba wannan ba, har ruwan sha ya bambanta, saboda ya zama ni'ima, ya zama kana da zaɓi. In ka ga dama sai a zo maka da ruwan kwalba ya ta sha, saboda ruwan wani wuri ya fi na wani daɗi, duk saboda zaɓin ka. Kai ba wannan ba, hatta titi in ka kama za ka tafi wani gari, gashi nan ya maka shuke-shuke wanda za ka gani ka ji daɗi, ga filawoyi nan, ga geza nan da furanninta, ga abin nan sauran tsirrai nan suna ta furanni, kuma furannin kala-kala, saboda kawai a burge ka, ka ji daɗin zama doron ƙasa. To sannan a dawo ni'imar shiriya. Allah ya shirya da kai, ka san damanka, ka san hagunka, ka san abin da ya kamata, ka san wanda bai kamata ba, ka san daidai, ka san barna. Wannan shi ma ni'ima ne wanda wasu ba ba su wannan dama din ba, ba su sani. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To ga sunan dai ni'imomi bila adadin, ga 'ya'ya, ga mata, ga 'ya'ya da Allah ta'ala ya ba mutum. Su kuma matan su ma haka nan, ni'imomi da yawa da Allah ta'ala ya yi musu, ya ɗauke musu jihadi, ya girmama su, suna zaune ana musu hidima, ana musu sa'ayi. Duk inda ka ga namiji sa'ayin mace yake, mata da 'ya'ya yana sa'ayin su ne. Wani a gutsire masa hannu, wani a gutsar kafa, wani ya rasa idanu, wani ma ya rasa ran baki ɗaya, saboda ni'iman ya kawo matansa abinda za su ji sauƙi. Wani mai kama da haka. Shi ma ni'imomi ne wanda Allah ta'ala ya gashi nan, ni'imomi bila adadin, ga lafiya, ga hankali. Sannan kuma banda haka wasu kuma aka ni'imta su da mulki, aka ba su mulki ba don sun fi kowa ba, wasu aka ba su ilimi ba don sun fi kowa ba, wasu aka ba su dukiya ba don sun fi kowa ba. Da ya takhadha ba'dhum ba'dan sukhriya, saboda wa'insu su yi ma wa'insu hidima. Don an ce kowa mai ilimi ne, to wa zai ba wani ilimi? An ce kowa mai kuɗi ne, to wa zai ma wani hidima? Wa zai ma wani aiki? Ko yawa, in aka ce kuma kowa sarki ne, to wa zai mulki wani? Duk sai Allah ya bambanta kowa da aikin da aka hore shi zuwa gare shi. Shine inna Allaha lagafurur rahim. Sannan Allah ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne. Ma'ana yana gafara gare ku, yana kuma jin kanku, yana jin tausayin ku. Ma'ana kuna aika aika a cikin irin wannan ni'ima din, amma yana suturtawa, yana lullubewa. Hatta ma mutum, hatta ci, ya ɗauki abinci ya ci, ai akwai almubazzaranci. To hatta wurin ci sai ka ga mutum ko ya tara tufafin da bai iya sanyawa, almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ko ya abincin da bai iya cinyewa ga masu buƙata misali, shi ma nau'i ne na almubazzaranci. To duk sai Allah ya suturta, in dai ba dama yayi dan niyyan nuna isa din ba, da kankan ba, da nuna ya isa. Ko ba lura ba? To ya abincin da bai cinyewa ya ɓata, saboda ya ga akwai ya ɓata. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sannan kuma Allah shi ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyana. Abin da kuke ɓoyewa cikin zukatan ku kenan. Cikin zukata mutum yana nan yana sake-sake, shi kuma Allah yana sanar da sake-sake. Wannan sake-sake, wa huwa a'lamu bima fi anfusikum, ya fi ku sanin abin da ke cikin zukatan ku. Abin da ke zuciyarka Allah ya fi ka sanin shi, domin sai da ya san shi kamun ya gangaro cikin zuciyarka. Gani? Wannan kuma yana daga cikin hususiyya na Allah mahalicci. Shi kaɗai ke da wannan hususiya ɗin, gumaka ba su da wannan hususiya ɗin. Allah ta'ala shi kaɗai ya san abin da ake ɓoyewa da abin da ake bayyanawa. Ya ce ya tajawazu wa ya afu an kathir. Allah na ƙetarewa laifukan da ake masa, kuma yana rangwame daga abubuwa da yawa. Sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa amwatun ghayru ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wayannan gumaka da kuke bauta ma, ahya'un, wan amwatun kai
والذين يدعون من دون الله.
Wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun. Yawa, wanda kuke bauta mawa ba Allah ba. Wanda kuke bauta, na ga sharhi wani yayi, wani malamin tafsir yayi dogon sharhi akan wannan, shine Ayatollah Makarim Shirazi. Yace hatta manya-manyan ƙasashe da mutane ke sallama masu ragaman jagorancin su, su ja su a haka nan, Suna ƙarƙashin wannan aya ɗin. Suna ƙarƙashin wannan aya ɗin. Ba wato aya ba ta tsaya ga gunki kawai da za a sassaƙa a aje ba. Hatta ma irin wa'annan ƙasashe da mutane kan sallama hankalinsu da tunanin su miƙa musu, to su ma sun shigo cikin wannan. Shine ciro wanda kuke bauta ma wannan. Don ma'anan bauta shine abin nan, fatan alkhairi da gudun sharri. Shine a wurin bauta abin da ke faruwa kenan. Ana bauta ma Allah saboda ana son alkhairansa, ana gudun saɓansa saboda ana gudun azabarsa. To idan ya zama da za a ɗauki irin wannan sura da sifa a ba wani Allah, ko gunki ko mutum ko ƙasa ko ƙasashe, to sun zama alihatu su ma, kamar da shi Makarim Shirazi yake faɗa hafizahullah, sun zama gumaka, sun zama gumaka. To sai yake cewa daga cikin abin nan, a cikin hususiya na Allah, wannan gumakan da kuke kira ko kuke bauta mawa, ba wanda ba Allah ba, la yakhluquna shay'a. To su ma wa'annan da kuka sallama musu hankalinku da tunaninku da rayuwarku da komi naku, suna sarrafa muku, suna kayyafa muku, su ma haka nan. Kamar da gumaka ba su halitta, su ma ba su halitta. Wa hum yakhluquna, alhali su duk cikansu an halicce su ne, da gumakan da mutanen da ara'u duka an halicce su ne. Sannan kuma amwatun, matattu, su gumaka ɗin matattu, ta yadda ya zama na kana iya ka tunkuɗe su. Akwai wani sarki a India, wai ranar idi ne ya fito, irin idin su na mun ɗan mushrikai, to shi ne ya fito da jama'ansa, manya-manyan mutane da kwamandodinsa da hakimansa, da ana zagaye gari akan dawakai. Amma a gaba gare shi ga wani doki an aza gunkinsa bisa, an shafe shi da zuma da kuma fara suna kore masa kuda, suna kore ma gunkin kuda. Gunkin yana gaba ana jin shi, kuda na bin sa, ana kore masa kuda. To yaushe Ubangiji kuma ya zama sai an kore masa kuda? To amma shi wurin shi tunda itikadi ne shi haka nan ne. Amwatun ghairu ahya'in, matattu ba rayu ba, gunki matacce ne, matacce ne. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna, ba kuma san yaushe za a tashe su ba. Kamar yadda wa'annan manyan ƙasashen ba san sanda za a ɗauki rayukansu ba a karkashe su, ba san kuma sanda za a tashe su su gan su kawai tsaye gaban Allah ba. Haka nan gumakan nan ba san sanda za a tashe su a yi musu abin nan, a tara su da su da wanda suka bauta musu. Innakum wa ma ta'buduna hasabu jahannam antum laha waridun. Ku dukkan ku da ku da abin da kuke bauta ma hasabu jahannam, kirarun wuta ne. Wato za a hada da gumakan da kirarun da su masu bautan duk a jefa su ta baki ɗaya. Shine amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ilahukum ilahu wahid. Wannan me suke ce mashi a balaga? A nau'in balaga shine ana magana da mutum a matsayin ya san me yake, saboda ka bai buƙatar sai an kanga masa wani abu. Kamar a ce mashi lalle Ubangijinku kwara ɗaya ne, ko kuma wallahi Ubangijinku kwara ɗaya ne. Ko ku lura, kaga wanda ke inkari ai shi za a yi ma wannan, ko wanda yake inkarin Allah ɗaya ne, shi za a kawo wani dalili a kanga mashi da wannan sannan a ce mashi Allah ɗaya ne. To amma saboda ɗan adam basi'i ne cewa ya san ba wani sai Allah ɗin, shi yasa nan ma aka cire koda inna ɗin, inna ilahakum lawahid, an cire. An cire duk wani abu wanda za a kanga mashi wanda zai ƙarfafa shi ya ji cewa eh, sai aka cire. A balagance akwai sunan da suke ce ma wannan abin nan. Ilahukum ilahun wahid, a saukar da mutum matsayin wanda ya san me kenan. Gumaka suke bauta ma. Amma su halittar kansu da tunaninsu da yadda suke ya nuna musu akwai Allah. Ya nuna musu akwai Allah. Su ma sun san akwai Allah. Jikinsu, wujidanin su ma na gaya musu akwai Allah. Akwai wani bincike da aka yi ba daɗewa. Shi ne cewa wata kwamfuta aka samu da yake kwakwalwar mutum ta kasu gida-gida. Akwai wani ɓangare na ƙwaƙwalwa wanda shi ne yake dealing da farin ciki. Duk abu na farin ciki nan yake, daga nan ake sarrafa shi. Akwai wanda yake dealing da baƙin ciki, akwai wanda yake dealing da gaskiya, akwai wanda yake dealing da ƙarya. Yasa Allah ta'ala ce nasiyatin kadhiba. To shi nasiya din shine gaban kai, goshi goshin nan. To nan ne in ƙarya da ƙaryatawa nan su.
Ƙarya da ƙaryatawa nan su sun ce ilimi da abubuwa na kirki suna nan wajen ƙiya. To na baƙin ciki da farin ciki suna wannan ɓangarorin su kuma. To sai aka gwada, aka yi hira da mutane, aka suka yi volunteer, suka ba da kansu. Sai aka shirya wata kwamfuta. Sai ina irin wani abu da ake auna mutane a asibiti, kamar misali ana so a san bugun zuciyar mutum ko abu da za a mammana masa wasu robobi a ƙirji, a mammana, a mammana, sai a ga, sai ita kwamfutan ta karanta yadda zuciyarsa ke gudu da yadda take abu da tana wani zigzag haka. To irin shi. To sai aka mammana musu duk ga kai, aka mammana nan, aka manna, aka manna, aka manna. To sai aka tada labari, sai ana labari, sai aka kawo labarin bakin ciki. Da aka kawo labarin bakin ciki, to wayar da aka manna jikin inda bakin ciki ke tasowa, sai kwamfuta ta nuna bakin ciki, sai ta nuna mutum cikin damuwa, kamar wato ta ba da wani lissafi kaza, ko ta nuna danja ko wani abu kama da haka. Sai an kuma sai aka bar wannan labarin, sai aka ɗauko labarin farin ciki, shi ma sai aka ga wani ɓangaren farin ciki yana nuna. Sai aka ɗauko labarin samuwar Allah, sai aka ga shi wannan ɓangaren ya tafi haya ranges, ya kai ƙololuwa. Wato ko mutum ya ce ba Allah ƙarya yake, ko ya ce ba Allah ƙarya yake. Sai wannan abun, wannan kwamfuta daidai area da ke nuna sani da ma'arifa da sanin Allah da ilimi da sauransu, kawai sai ya nuna shi ya hau sama ƙololuwa har ya kusa kai 100%. Alhali dukkan su munkirai ne, suna inkarin akwai Allah. Amma sai gashi wannan kwamfuta ya tabbatar, sai gasganta a ƙarƙashin wannan ayar ne ma suka yi bayanin wannan. Wajahaduha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suna inkarin samuwar Allah, suna inkarin ayoyin Allah, alhali zukatan sun riga sun yadda akwai Allah. Saboda haka shi yasa ya nan sai aka saukar da su masaukin wanda ya san akwai Allah. Shi yasa ba a kawo mashi wani wata adat, wata kalma wadda za ta ƙarfafa mashi ba, kamar a ce mashi ka yadda akwai Allah, ko lalle akwai Allah, ko kuma ba Allah ba shakkun samuwarsa, ko wani abu kama da haka. Duk aka musu sai aka ce ilahukum ilahun wahid, ubangijin ku ƙwara ɗaya ne. Alhali kuma suna inkarin akwai Allah ne. To sai aka yi amfani da wancan abin nan ɗin, ɓangaren karatu ɗin. Allazina la yu'minuna bil akhirati, wa'inda ba su imani da lahira ba, qulubuhum munkira, zukatansu suna inkari, zukatansu na inkari, wa hum mustakbiru. Da kaji zukatan na inkarin samuwar Allah lahira ɗin, amma istikbar girman kai ne, ba wai dan ba su san akwai lahira ba, sun san akwai lahira. Ai suna ganin ana mutuwa, kuma ba su ganin ana dawowa. Kaga sun san akwai inda ake tafiya, sai dai ba su san me ke faruwa ban an je. To shine annaba ke ƙoƙarin su gaya musu don su shiga taitayin su. Ai mutum na ganin ana mutuwa. Iban zo mutanen duniya sun bambanta wajen wannan daban-daban. Mutanen China da mutanen India, musamman ma dai mutanen China, idan mutum ya mutu akan tara itatuwa, sai a ɗora gawan, sai a ƙone shi. Tokar sai a tattara ta, sai a zuba cikin kwalba, sai a ba ɗansa sai ya aje, ya riƙa ganin kakan shi cikin toka, tokar kakansa. Wasu su haka suke yi, saboda haka su abin alfahari ne mutum ya ga tokar babansa ko kakansa ko mahaifiyarsa, sai ya sa akan kanta ya musu, ya sa filawoyi, babansa da yana nan amma cikin toka. To qulubuhum munkira wa hum mustakbirun, amma suna girman kai. Me ma'anan girman kai? Kin gaskiya, kin gaskiya. Mutum ya ga gaskiya ya ƙi ta. Al misali kamar yanzu mutum yanzu ba ƙarfe 5 da wani abu ne na marece ba, to sai ya ce 8 ne na safe. Ai ka san wannan da gangan yake, kuma ya kafe akan haka har ma ya kawo hujjoji. Akwai wani ilimi da wani falsafa da ake ce ma safsafa, ko sunansa kenan safsafa. Safsafa iyo, wai mutum yana inkarin samuwar kansa, wai shin ina nan ko ni akwai ni ma ko ba ni? Kuma sai ya kawo proofs, ya kawo dalilai da hujjoji akan cewa shi ba samamme ba ne, baya ya kora samuwarsa. Shi yake ce masa safsada. To wannan kenan inkarin gaskiya. Inkarin gaskiya wannan kawai dauriya ce ta mutum ya ƙi gaskiya illa iyaka, amma ya santa.
Kamar mutum ne inkarin yunwa. Idan mutum yana jin yunwa sai ya daure ya ce ai shi bai jin yunwa. Aka kwana, aka yi kwana da kwanuka, duk yana ta dauriyan, da gaske bai jin yunwa? Ha to yana jin yunwa. To haka nan ne. Da gaske akwai lahira, amma girman kai ya hana su yadda akwai. Girman kai ya hana su yadda. Shi ya sanya suke yin abun su gaba gadi, kuma lokaci yakan taimaka musu su ɓatar da hankalin da zai gane da su. Su shaye-shaye ko su yi allurar cocaine ko kuma su rizimci kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da raye-raye wanda zai mantar da su komi, ya zama wannan abun ya shagaltar da su. Ya ce qulubuhum munkira, zukatansu na inkari. Nan ya ce tunkir tauhida, suna inkarin tauhidi, wa tashma'izzu min zikri, suna kyama in an ambaci tauhidin Allah. In aka ambaci Allah da ƙarfin Allah da ikonsa da samuwansa da ɗayantuwansa, sai suna inkari. Tashma'izzu shine takura, amma a faɗa abu mutum ya ji tsika jikinsa ta tashi, duk hankalinsa ya tashi. Wai ƙuluna, suna cewa ko kama ja fil aya al-khamisa wal arba'ina min az-zumur. So a cikin suratul zumur aya ta 45, wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan aka ambaci Allah shi kadai, wanda bai imani lahira ba hankalinsa zai tashi. Wannan waƙi al'amari ne, dan adam haka Allah ya yi shi. Duk mutanen da ba su yarda da lahira ko suke shakkun samuwar lahira, akwai wani shi fa musulmi ne, musulmi ne wai yake tambaya, tambaya yake, ya rubuta tambaya, wai da Allah abin da ake faɗi lahira ɗin nan cewa akwai azabar kabari, akwai za a shiga kabari, kuma za a yi tashin kiyama, za a yi kaza, wai da gaske ne da Allah? Musulmi ne kuma babban mutum, wai da gaske ne? Yana so a tabbatar mishi. To haka bature ya mai da mutane, mu dai nan yanzu bature ya mai da mutane yanzu idan za ka yi mutum wa'azi na fi sabilillah, ba wa'azin 'yan siyasa ba, ba wa'azin 'yan siyasa ba. An san wa'azin 'yan siyasa ne ko sanata zai ɗauki nauyin tafsiri, wa ke yin doka? Sanata. To ga littafin dokoki na Allah, sanata ya zartas zai yi. To amma sai ya ɗauki nauyin tafsiri, ka gaya mutane da Allah ya ce ai doka, karanta ma mutane su ji. Ya ce sanatawa ne ya ɗauki nauyin tafsiri. A gaya ma Allah yadda ake doka, a gaya mutane kai yadda ake doka, yadda Allah ya tsara ai dokoki, to ga yana cikin Qur'ani, karanta musu indiya. Ka ji wannan magana? Sanatawa ne ya ɗauki nauyin sa tafsiri, Allah saka mashi da alheri saboda taimakon addini. To tun da kai aikin kai yin doka, kuma ga littafin doka, kuma ka samu dama kai doka, to ɗauki littafin Allah kai doka mana, kuma kai ma musulmi ne ko? To wannan shine inkarin lahira, inkarin lahira ƙarara. In ka ce musu a zo a bi Allah, kai musu wa'azin gaskiya ba irin na siyasa ba, to malam za ku yi faɗa da su, za su yi rigima da su tabbas. Ko kuma masu cewa kamar gidan rediyo sukan ce sashen addinin musulunci, za mu koma da ku sashen addinin musulunci ku ji shirye-shiryenmu. To sauran sassan na mene na su? Eh mana, ai kamata a tambaye su ko? Idan wannan sashen addinin musulunci ne, to sauran sassan na mene ne su kuma? A su za su ba da amsa, masu rediyon za su ba da amsa. To dole da ka shiga wannan sashen addinin musulunci ka faɗi yadda Allah ke so, to sunanka ka tashi daga karatu, ba malam sunanka ba kuma yanzu. Ya ce ba alga ta malam, wannan sashen an dakatar da shi yanzu zuwa wani ɗan lokaci. Shi ke. Saboda mene? Qulubuhum munkira wa idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna. Wanda ba su imani da lahira ban aka ambaci abin da ya danganci Allah na hakika, sai su takura, su ji ba daɗi, ba daɗi. Wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. In aka ambaci abin da ba na Allah ba kuma sai ga suna murna, suna farin ciki. Sai ana babban malami ne, in kana son ka sha karatu to a gaito shekwa shekwa ne, karatu sai shekwa ne. Saboda me? Saboda shekwa ne zai gaya maka cewa ai haka ma annabi ya ce, ko kuma ya ce haka sayyidina wane radiyallahu anhu, ko haka sayyidina wane ya ce radiyallahu anhu. Ina ji muku tsoron bugewa da wannan abun nan. Haka sayyidina wane ya ce, Sai a kawo a kanga mutum. To shi to malam kenan, malam kenan. To shi ne sai ce wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun, sai kaga suna farin ciki. Wala bi shay'in ala al-itlaq illa bir ribh wal manfa'a, ba dan komai ba saboda ribar da suke ci da wannan da kuma manfa'a da suke dawo musu. Wato inkarin da suke yi amfana suke da inkarin yau, saboda akwai amfanin da suke samu, akwai interest wanda suke da shi akan wannan. Shi yasa ma suke faɗa da gaskiya. Shi yasa za ka ga mutane suna faɗa da gaskiya, musamman masu mulki, saboda interest ɗinsu. Ta inda ya zama idan yanzu ba su ba ne, to yanzu interest ɗinsu ya sha ruwa. Eh, wal manfa'a fil hayatid dunya wala ya'lamuna illa laha wala ya'maluna illa laha, ba sa aikin komai sai don wannan manfa'a. Wa hum mustakbirun, suna masu girman kai. Alhali Allah baya son masu girman kai, Allah baya son masu girman. La jarama ko anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa yu'linun. Yawa daga cikin hususiyan Allah hadda wannan kuma. La jarama ma'ana la budda, ko lalle haka ne, cewa Allah ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Abin da suke ɓoyewa cikin zukatansu Allah yana sane, abin da suke bayyanawa Allah yana sane. Wannan hususiyan Allah ce, ba hususiyan gumaka ba ce. Ko ba lura ba, gumaka ba su da wannan hususiya. Shi Allah shi kaɗai ke da wannan hususiya. Shi ya san abin da ake ɓoyewa da wanda ake bayyana. Innahu la yuhibbul mustakbirin, baya son mutane masu girman kai, masu ƙoƙarin su yi girman kai. Istakbara yayi ƙoƙarin yin girman kai, takabbara yayi girman kai, istakbara ya nemi yayi girman kai. To masu ƙoƙarin su yi girman kai, su nuna ba kowa ba komi, Allah baya nan, suke ta cewa to Allah baya son su. Ma'ana baya son su, Allah zai musu azaba. Ma'anan shi kenan, Allah zai musu azaba. Kamar idan Allah na son mutane, ma'ana zai ba su lada. Wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Dan aka tambaye su ni Allah ya saukar, wannan an ce lokacin da mutanen Makka ke saddu ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sun ɗauki mutane mutum 16, ƙofofin Makka guda huɗu, ko ina suka aje mutum hurhudu, mutum shida shida kenan ko?
Na'am.
Eh, shida so biyu takwas, shida so biyu takwas, 16 kenan. Haka ne?
Shida sau biyu sha
Kai, hurhudu. Hurhudu, mutum hurhudu. Hurhudu sau huɗu 16, haka nan ne.
16.
To mutum 16 suka ɗauka.
Na'am.
To lokacin da suke mutane ke zuwa haji irin na jahiliya, wa'annan mutanen hudun su suka ɗauki ɗawainiya, propaganda, su ne 'yan propaganda, su ne Ministry of Information, ma'aikatar watsa labarai, su ne propaganda, su ne talabijin da rediyo, su ne satellite, su ne komi da komi. To shi ne sai su mutane in sun shigo sai su riƙa ce masu, gobe a hankali, akwai wani mutum ya bayyana, gashi sunansa kaza kaza. Sai me aka ce an saukar masa? An ce an saukar masa asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne kawai na mutane, tatsuniya ce kawai yake wa mutane. Su ne wannan Allah ta'ala ya ba da misalin su. Eh, wa idza qila ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Asatir tatsuniyoyin mutanen farko ne ke karantowa. Shine sai ka je na ba da labarin Yaman, sarauniya Bilkisu, yana ba da labarin Farisa, yana ba da labarin Rum, yana ba da labarin dauloli da suka gabata da mutane da suka yi girman kai irin su Fir'aun da sauransu. Dai yana ba da labari wanda kunne ya girma kaka ne su a wajensu. Me yasa suke wannan? Li yahmilu awzarahum kamila, don su ɗauki nauyinsu, cikakken nauyinsu. Wa'inda suke ɓatar da mutane da sanin suna ɓatarwa kamila, wannan za su ɗauki nauyinsu, za su ɗauki nauyin waɗansu mutane. Amma wanda suke ɓatar da mutane bisa jahilci, wala taziru waziratun wuzra ukhra, ko ba lura. Wannan zai ta ɗabi'i yanzu da wasu malamai, da wasu malamai. Kasan malamai sun kasu da yawa, kala kala. Akwai wanda su tare ake yaƙa gaskiya da su gadan gadan, kai wasu ma an yi su ne. Kun san a Tel Aviv akwai jami'an musulunci, Tel Aviv a Isra'ila.
A Tel Aviv akwai jami'a katafariya ta musulunci, komai ana karantawa na musulunci. Irin wani wanda ake yayewa su ne zaka ji an ce daktawan wani, su zaka ji suna kwaskwarima. Kuma an yi samar da su ne saboda a ɗamfara su da mahukunta su kwakwafa kwakwalen sauran mutane. Daktawa ne sosai a Tel Aviv, jami'a ba ma ɗaya bace, ina jin kamar guda biyu ce ta musulunci. Me Yahudawa za su koyar ma musulmi? Ka gani da shi ne. To wanda suke ɓatar da mutane, akwai wani malami a, ina jin a Saudiya ne, wanda ya ba da fatawa, ya ce su Shi'a kana iya musu ƙarya, kuma kana iya musu sharri, kuma kana iya musu ƙage, saboda a dakushe kaifin sharrin su. Kaga wannan ka sai ya san me yake yi, kaga da gangan ne, ana musu ƙarya da ƙage. To tambaya sai a tambayi algata malam, ƙarya dama halal ce, ƙage halal ne? Ba ruwan shi, tunda dai zai biya buƙata. To irin wa'annan da su da wanda suka ɓatar za su ɗauki nauyinsu, su ɗauki nauyin wanda suka ɓatar. Amma wanda suka ɓace bisa rashin ilimi, bisa jahilci suka ɓata har wasu ke koyi da ɓatansu, wannan kowa zai ɗauki laifinsa. La taziru waziratun wizra ukhra, kowa zai ɗauki laifinsa. Wanda ya ɓace zai ɗauki laifinsa, wanda ya ɓace da ɓacewansa shi ma zai ɗauki laifinsa. Amma wanda ya ɓatar yana sani, to zai ɗauki laifinsa, zai ɗauki laifin wancan shi kuma. Shi yake cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzar alladhina yudillunahum bighairi ilm, da kuma zunuban wanda suka batar bisa rashin sani, su wa'ancan din ba san cewa ba daidai ba ne. Ala sa'a ma yazirun, tir da irin wannan ɗaukar nauyi da suke yi, ka ɗauki nauyinka, ka ɗauki na waninka, tir da wannan. Wannan ya ce ya kuma alaiha bi ashad al-uqubati, saboda za a yi musu mummunan azaba allati yastahiqunaha, wanda suka cancanta, bila takhfifin wa rahama, ba sauƙi ba rahama, haka za a kora su. Mai da Allah ta'ala ya ce ma wasu kafara ko wannan kafaratun fajara, yawa kafaratun fajara, kafaratun kawai su ne wanda suka kafirce suna sabga su sai da sayarwarsu da hidimominsu. Fajara sun kafirce, sun ɗora wasu sai sun yi kafirci, sun hana wasu su yi imani. Kafaratun fajara, kafaratun fajara, kamar Ingila, Turawa yan mulkin mallaka, kafaratun fajara, sun kafirce kuma sai sun fitar da musulmi daga musuluncinsu da gangan, kuma su hana wasu su shiga musuluncin da gangan, shine kafaratun fajara. Amma kafiri can cikin daji yana shaye-shayen giyoyinsa, yana zinace zinacensa, yana wannan kafircin sa shi kaɗai ne. Amma kafaratun fajara masu su kafirce su hana wani imani, shine yawmul qiyamati. Wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, nauyin waɗanda suka batar ba tare da ilimi ba. Yukhadhu haula'i bi azabaini, za a yi musu azaba guda biyu, la bi azabin wahid, ba azaba guda ba. Al-awwal ala baghayihim wa dalalihim, ɗaya saboda batan su da kuma wato ainihin zaluncin su. Wasani ala idlalihim wa ighwaihim, na biyun kuma za a yi musu saboda sun batar, sun rudar al-akharina tabi'i, wa'ansu mabiya, ala sa'a ma yaziru, tir da abin da suke ɗauka. Haisu adafu wuzran ila wuzrin, saboda sun ɗauki laifi bisa laifi, wa hamalu thiqlan ala thiqlin, sun ɗau nauyi bisa nauyi. Qad makara alladhina min qablihim, wa'inda suka gabace su sun yi makirci. Qad makara alladhina min qablihim, wato ba yau aka fara ba ya Rasulullah. Kulle-kullen da suke maka da makirci da saddu an sabilillahi da tsaye da mutane su yi maka propaganda, su hana mutane su gane gaskiya, ba yau aka fara ba. Wa'inda suka gabace su ma sun yi haka. Qad makara alladhina min qablihim fa atallahu bunyanahum min al-qawaid, sai Allah ya nuna abun kaman gini, kaman shakalin gini, wato kaman gini nan da ginshiƙai da kuma rufi can sama, su kuma suna ciki. To kamar haka mai makirci yake, wato kaman yana makirci ne, kaman wata rumfa ce ki gina ma kansa, yana ta gina rumfa da rufi a can sama. To da Allah ya so kawar da makircin, sai ya karya kafafun ginin, ginshiƙan ginin da ke ɗauke da ginin, sai Allah ya karya su. Me zai faru? Zai rikito masa, zai collapse.
Shine ya ce hawala qudatu an takuna kalimatuhum hiya al-ulya. Wannan haka yake. Duk dawagitai wanda suka wuce gona da iri, dagutu wanda ya wuce gona da iri, ya shiga gona Allah ba tasa ba. Allah ke sa doka ya zama shi ke sawa, Allah ke haramtawa ya zama shi ke haramtawa, Allah ke halastawa ya zama shi ke haramtawa, Allah ke azaha dukiya wanda za a karɓa hannun bayinsa, ko haraji ko tara kafara ko humusi ko zakka ko wani abu game da haka, shi ma ya ƙirƙiro nasa ya aza. Ɗagutu kenan. Allah ta'ala ke da ƙaunin fasl, zance mai raba gaskiya da ƙarya, shi ma ya ƙirƙiro nasa. Allah ta'ala ke cewa a yanke gaɓar wani, shi ma ya ƙirƙiro nasa. Allah ke cewa a kashe wani saboda ya yi kisan kai ko wani dalili, shi ma ya ƙirƙiro nasa nau'in kisan. Ɗagutu kenan. Wanda shi ake cewa ɗagutu, wato wanda ya wuce iyaka ta bawa. Shi bawa ne amma sai ya wuce sai ya kai ga Ubangiji, har yana ayyuka irin na Allah. To shine ne yake cewa wayanda suka yi makirci su ne ɗawagitai, an takuna kalimatun hiyal uliya, kalmar su ta zama ita ce sama. Alhali Allah bai shirya haka ba. Allah abin da ya shirya kalimatul lahi hiyal uliya wa kalimatul kufri hiyas sufla. Wannan shine ka'ida. Saboda kalmar Allah ta zama sama, kalmar kafirci da makirci ta zama ita ce ƙasa. To amma yanzu wannan zamanin da muke rayuwa cikin sa, kalimatul lahi hiya sufla, kalmar Allah ce sama, kalmar kafirci ita ce sama, wa kalimatul lahi hiya sufla wa kalimatul kufri hiya al-ulya. Wannan waƙiyan haka nan ne, ko mutum ya ce ba haka ba ne, yana rudin kansa ne, ko ba lura ba. Wake da iko akan addini yanzu? Wake da iko? Ko jiya na ji wani gwamna yana barazana, yana cewa an ce yau yana shan giya, ana hawan membari ana masa ƙarya a ce ya sha giya, ce wallahi billahi la ilaha illa tun da yake bai taɓa shan giya ba. Amma dai wani abu da ya sani shine ai an hau an ce masa kaza, an ce ma bai ce komai ba. To yanzu wannan ya ce shi ba sai yayi tarawihi, sai yayi tafsiri. To wallahi in yi za mu saka hoto dai, kuma kowa ya tsaya masa sai na kama shi, kuma sai ya gane, sai ya gane shayi ruwa ne. To ba sai mun kalli wannan yanayin inda za mu kulle idanmu daga wannan yanayin da ake ciki. Na'am, wannan yanayin kila yana iya sa a takaita wasu abubuwa masu kama da irin wannan saboda a ceci rayukan mutane. Ko? To kamin wannan din ma bai taɓa faruwa ba. Ba ya faruwa? Ya fara faruwa. Kamin wannan ya sha faruwa. Kai bilhassil abin da su mutanen nan suke gani shine da addini da masu addini duk ƙarƙashin su suke, kuma su za su faɗa a ji. Saboda haka idan ma kana da wata ƙungiya ta addini sai sun san da ita, sun mata rajista. In ba ta da rajista, to yanzu kana gudanar da ƙungiyar addini ba a kan shari'a ba, illegal, kuma ka cancanci a kama ka a hukunta. Saboda gwamnati bata san da zaman wannan ƙungiya ɗin ba. Tana ma iya haramtawa, ta ce ta haramta wannan ƙungiya. Ƙungiyar addini Allah ake bauta mawa, ana kiran mutane zuwa ga Allah, sun samu su ce sun haramta, wa ba su wannan dama? Sannan yanzu kalimatu wa ke sama? Kalimatul kufri ita ke sama, tunda har za ta iya haramta addini ko ta watsa makarantar allo, kuma ba wanda ya sai ce wani abu, ko ta rufe masallaci, ko ta kori mutane daga juma'a misali, ko da ba wannan ai an shayi. Kaga ashe kalimatul kufri, wannan shine abin da nake ce mutane lokacin da aka fara hana juma'a ta farko, ya ce to ya kamata mutane su fahimci cewa kalimatul kufri hiya al-ulya. In dai har wani zai buɗe baki ya ce ya hana sallar juma'a, mu daina kallon ba lalle sai dai wannan dalilin ba. Abinda muke cewa shi ai an taɓa yi, ba sau ɗaya aka yi ba, an kuma shayi. Muna nan aka yi juyin mulkin Sardauna 1966 cikin Ramadan, shi ma irin wannan ko cikin Ramadan ne, kuma cikin April ne, April ne kuma a Ramadan ne aka yi. Kamar yanzu 6 sai a yi ban kwana, sai da safe, sai da safe, ba sallar isha'i, ba ta magariba, ba ta isha'i, ba ta asuba. Saboda in an shiga 6 sai 6 za a fito. Sojoji na yawo suna kama mutane, suna ko da ke ba irin na yanzu ba, suna irin wulakanci irin na yanzu ba ne. Wani wuri ma kawai za a tsare ka ne, in 6 ta sai a tsare ka nan, baka tafiya sai 6 ta gobe sannan a ce kama gaban ka. To wannan kenan. To kaga ya kamata mutane su fahimta kalimatul kufuri ita ke magana, kalimatul lahi ba ta da ta cewa. Wannan abun aikace ne, ba rubuce ba ne karanci, a'a aikace ne.
Aikace ne. Kuma ko da gwamnan ba musulmi ba ne, muƙaddara sai aka kawo Achidonu ko Madaki, abin da zai yi kenan, ba kuma wanda ya sai ce wani abu. Achidonu abin da zai kenan, Madaki abin da zai kenan. To kuma ko Alhaji wane ne shi ma haka zai yi. Sai ya kamata mutane su fahimci kalimatul kufuri hiyal uliya. To tambaya ita ce ga al'ummar musulmi, yaushe kalimatul lahi za ta zama uliya? Wannan shine musulmi ba su da amsa. Wannan musulmi ba su da wannan amsa. Har su shehu wani da malam wani ba su da amsa. Wanda ke da amsa wannan shukuran lafaharin shine Allama Sheikh El-Zakzaky hafizahullah. Shi kaɗai ke da wannan amsa ɗin.
على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل
Shi kaɗai ke da wannan amsa cewa ga yadda za a yi kalimatul lahi ta zama hiyar uliya, kalimatul kufur hiyar sufula. Shi kaɗai ke da wannan amsa. Banda shi ba wani malami a ƙasar nan, babu. Ba kuma wani malamin da ke shirye kalimatul lahi ta zama hiyar uliya, babu. In akwai a gaya mani. Akwai? Babu. A zahiri ba mu san shi ba. In akwai shi ma ba mu san shi ba. Kuma in yana nan to mu ga aikinsa. Ai aiki ne ke nuna. Ai shi malam aiki aikace ya nuna kalimatul lahi al-uliya, ya kafe akan ta kuma ya tsaya yau shekara 41 ana fafatawa. Ya kuma kafe akan cewa lalle kalmar Allah ce sama, kuma dole ce magana a ji. To shi yasa duk kafircin ya taru a kansa. Su kuma mutane da yake ga su ga yadda suke, sai suna goyon baya, suna ganin cewa ai wani ɗan tawaye ne, wai shine mai laifi. Yanzu wanda ke so kalimatul lahi ta zama hiyar uliya, wai shine mai laifi. Wai wanda ya mai da kalimatul lahi hiyar sufula, wai shine mai gaskiya kuma shine mai daidai. Saboda tsabar rashin adalci da tsabar ƙin Allah. Wannan za mu faɗa cike da bakinmu, mu daki ƙirji mu faɗi wannan. Malam ne kawai ke da masharu'i, shi kaɗai ke da plan na kalimatul lahi ta zama hiyar uliya. Amma banda shi ba wani malami, kowa ne ba wanda na cire ma hula, ban cire ma kowane malami hula ba. Komin shehuntakarsa, komin ustazantakarsa, ya yi aikin magani, ya yunkurin cewa sai kalmatul lahi ta faɗa an ji. Wannan kuma shine babban hatsarin da ake fuskanta. Bilhassil ma saboda lalacewa sai ma su wa'insu malaman suka biye ma miyagun, suka zama tare suke komi, tare suke komi. Suke ba su fatawa, suke cewa ga yadda za a yi. Su ma sun ga dama su kahirta wanda suke so, su musulunta da wanda suke so, su sa a kai ma wannan hari, su sa a kai ma wannan hari. Wannan shi ne gaskiyar magana. To ya ce wata hassanu bil qila, suka yi gidaje manya-manya wanda za su ba su kariya, fadoji kenan. Wa khutut difa, da kuma yadda tsari na tsaro ta inda ba za a kai gare su. Wato a lokaci guda suna sassaƙar musulunci, su nema annabi zagon ƙasa, su nema addini zagon ƙasa. A lokaci guda kuma suna ƙarfafa tsaron kansu. Abinda muka sha faɗa, wannan wutsilniya da mahukuntan ƙasar nan ke yi akan malam da almajiransa, wallahi kariya kai ne, suna kare kansu ne. Saboda malam ya harbe su ga ƙahon zuciya, malam ya harbe su makasa. Da za su yi shiru su ƙyale a samu shekara 10, 20 nan gaba su ce komai ba, to sai sun sha mamaki. Za su sha mamaki, za su ga lalle an waye gari kalmatul lahi din ita za ta yi magana. To shi yasa suke ta ƙoƙari su hana mutane ganewa, su diramma su, su diramma malam, su diramma almajiran malam, saboda mutane su ji tsoro su koyi darasi, saboda su tsorata mutane. Kariyan kai ne suke, saboda ba su da abin da za su kalubalanci malam, ma'ana ba su da kalmar da za su zo su ga abin da malam ke faɗa, ba su da abin da za su faɗa ya karɓi wannan abu ko ya kawar da shi, ba su da shi, ba su da shi, ba su da shi. Saboda haka bari su sa ƙarfi su tare kada waɗansu su shigo. To sai ya ce walakin Allah subhanahu ata alaiha min al-asas, sai Allah ya ruguza abun tun daga tushe, tun daga tushe. Wa hadha huwa masiru kulli dagin wa bagin, wannan kuma shine makomar dukkan dagutu bagi mai tsallake iyaka, dagutu mai tsallake iyaka, ku shine kuma ƙarshen sa. Wato ma'ana sai sun yi kulle-kulle, sun kai sun kawo, sai Allah ta'ala ya ba su mamaki, sai ya hudo musu inda ba su zato. Yanzu yau shekara nawa ana shirin rusa harkar malam? Zan ba misali da hayin waƙa, Abin da ke ƙasa shi zan ba da misali da shi mutane su gane. Galibin tafsirin mutane suna ba da tarihi ne, labari suke ba mutane. Mu kuma muna faɗin abin da yake bisa experience haka yake, kuma waƙi al'amur mutane sun shaida, sun sani, sun gani. Yau shekara nawa ana ƙoƙarin ganin bayan malam da almajiransa? Ba ina jin ko sati guda ne suka ɗiba daga waƙen Zaria, cikin sati guda za su gama da harka da malam da kowa da komi, harka za ta zama tarihi, ko ba haka aka yi ba? To sati nawa yau? Sati nawa? Abu na farko da ya faru dan shine fa atallahu bunyanahu min alqawaid, sai Allah ya zo musu ta karkashi. Idan kana da gini da ginshiƙai da filoli, sai aka sare filolin da ginshiƙan, me zai faru? Zai ruguzo bisa kanka, ko zai ruguzo bisa kanka ne. To sai zama abu na farko da Allah ya fara yi musu shine sai suka yi kuskure wurin zartar da abu, sai zama malam ya wanzu da rai. Kuskuren farko kenan. Kuskuren farko da suka bar malam da rai, ko kuma Allah ta'ala madaukakin sarki ya nuna musu gajiyawa, sai malam ya fita da rai. Wannan shine kuskuren sa na farko. Kuskure na biyu, sai harka bata tsaya ba, sai harka bata tsaya ba, sai ta ci gaba da mirginawa. Ana ciki sai aka shiga abin da ake ce ma next level. Sai Allah ta'ala ya shagaltar da mutane da yunwa cikin su, sai fara goyon bayan da mutane sun taso da goyon baya, ai wannan su suka ja kansu, ya kamata a gama da su, ai haka. Sai Allah ya jarabe su da yunwa da talauci da wahala, sai suka manta da yan Shi'a, sai ya zama ta kansu suke. Ana nan, ana nan, sai extra level ya zo. To sai mutane suka shiga taitayin su. Ana nan, ana nan, sai coronavirus ta zo. Yanzu ka ƙara jin a ce yan Shi'a. To tana nan ko ta tafi Shi'a? Ai Shi'a na nan tana haɓaka. Fa atallahu bunyanahum min alqawaid. Duk abin da suka shirya Allah ya rusa. Yanzu ba ta magana a kawar da yan Shi'a ba ne, magana a kawar da corona ce. Corona ta yaushe za a kawar da corona a dawo kan yan Shi'a? Ba lokaci ba rana. Haka Allah ke yin hikimarsa. Yau wa najjayna alladhina amanu, wannan fa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'is. Wani wuri ce wa najjayna alladhina amanu. Allah ta'ala ke cewa idan aka aiko azaba sai ta halakar da miyagu, sai ta bar na kirki. To da Allah ta'ala ya kawo next level, sai ta taɓa miyagu, kowa ta taɓa shi, duk mai goyon baya da mai jarin miliyan 10 ya koma bai da kwabo. Wani babban ma'aikaci ya dawo ƙasa, aka tattoshe ƙofa, aka yi santarar asusu guda ɗaya, asusai suka dillike, sai ya shiga ta kansa, ta ce fa nan sai ke yanzu. Duk wani wanda ke da wani ta cewa Allah ya dakushe shi. Sannan kuma aka sako bala'o'i daban-daban, kashe-kashe ne, zubar da jini, kidnapping, wane-wane. Kai, ka ƙara jin 'yan Shi'a, labarin 'yan Shi'a? Duk Allah ta'ala ta wani gefe wata kangiya ce ta Allah. To kaga da haka, da haka, da haka, har sai kalimatul lahi ta zama hiyal uliya, kalimatul kufur ta zama hiyal sufla. Kuma wannan wahalhalun da ake sha hanya kenan, ba da ba zaɓi, da ba haka take ba zaɓi, hanya kenan. Shi ne yake cewa haka suke shiri, sai Allah ya rusa shirinsu. Dubi da irin abin da Sha ya yi a Iraq, dubi irin matakan da ya ɗauka, amma bai hana shi rugujewa ba. Dubi irin abin da Saddam ya yi ma mabiya Ahlul Baiti a Iraki, ta inda ya zama yana kisa ne ba a ma zuwa kotu. Kai ta kai ma Saddam ya riƙa canza gari, kamar mutanen garin sai a kwashe su a maida su Enugu, a kwaso na Enugu a maido nan. Ya ka Saddam ya riƙa yi, a canza map ɗin garin ma, ba map ɗin ƙasar ma ya riƙa canza, saboda kada a yi Shi'a, kada a sai raba kawukan, sai kwashe wannan maida ne, kwashe wannan maida wannan. Sannan yana da ƙaton abin nan, cell, gidan yari ƙarƙashin ƙasa. Bayan an kada Saddam aka fito da mutanen cikin su, aka tambayi wani, ya sunanka? Ya manta sunansa. Wani gari kake? Ya manta. Me kai aka kama ka? Ya manta. Kuma da hankalinsa. Ya manta sunansa, ya manta sunan garinsu, ya manta inda ya fito. Shi bai ma san kowa ne ba shi, saboda ya wajen shekara sama da 20 cikin ƙarƙashin ƙasa. Laifinsa kawai shine an kama shi da rediyo yana jin wa'azin wata ƙungiya ta addini, shine laifinsa. Laifinsa wata mu'ujiza ko in ce karama ta addini, da rediyon shi aka kama shi, aka je aka ajiye shi. Batirorin da ke cikin rediyon su ta ji aka fito.
Allahu akbar.
Har aka fito yana jin rediyon sa da wannan baturorin ba su mutu ba. To ba wanda zai je ya so masa wani.
Allahu akbar.
Kuma wani iko Allah ba su hana shi jin rediyon ba. Yana da ji abin da ke faruwa wai. To a wannan baturorin da su ya shiga da yan rediyon tasa, dan Allah ya gwada musu iyakarsu. Kaga Allah yana nan. Ya gani? Kharra alaihim wasaqaf. Tsarin nasu sai Allah ya ruguza shi aka kawo kansu. Mene Abacha bai shirya ba game da harkar musulunci da malam. Malam ya ce malam ko duk an shirya karkashe mu ne. Lokacin Abacha. Muna Saudiya malam ke faɗa. Muna zaune kan tebur mun gama karyawa karatun sa. Aka tada labarin waken Abacha. Malam ya ce duk an shirya a karkashe mu ne. Sai kwanan nan nake jin yadda abin ya faru. Hakikanin yadda abin ya faru. Wayanda suka shiga tsakani Allah ya amfani da su suka hana a wannan matakin su suke gaya min wannan. Suna su tuni an rubuta gashi ma akan tebur kawai za a sa hannu ne a zartas. Har da sunayen baki ɗaya. Da wasu 'yan Nadeku, 'yan mutanen Abiola, da wasu 'yan fashi, da kuma ba'adin 'yan uwa. Da shi malam, da ni nan, da malam Tuwi, da malam Mutar Sahabi, da malam Kasimu Sokoto, da wani ne gudan kuma kun shida ko bakwai. Kun shida ne ko bakwai. Sai da aka zo ƙarshe da Allah ta'ala ya amfani da mu. To akwai abubuwan ya watsi. Shi ne fa harra alaihim wasaqaf. Aka kashe Abacha, aka rusa abun harka ta ci gaba. To shi ma wannan jabberin haka zai karata. Insha Allah ta'ala. Wannan mugun Allah ya so ya yarda. Sai an sha mamakin abin da zai faru da shi. Sai an sha mamaki. Abin da zai faru da Buhari sai an sha mamakin sa. Sai duk duniya ta tsana tana riƙe baki akan cewa ya aka yi haka. Insha Allah ta'ala. Wa qad makara alladhina min qablihim fa atallahu bunyanahum. Sai Allah ya zai kima gine-ginensu min alqawaid daga ƙasa tushe. Fa kharra alaihim saqafu, rufin ya faɗo musu min fawqihim aka kawo kansu. Wa atahum al'azabu min haythu la yash'uruna, azaba ta zo musu ta inda ba su zato. Ta inda ba su zato Allah ta'ala mafi sarki ya tsiratar da bayan Allah na gargaru. Kamar yadda Allah ya tsiratar da Musa da jama'ansa, ya tsiratar da Annabi Isa alaihi salamu da jama'ansa, ya tsiratar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi da jama'ansa. Da tare da ƙarfin makirci da haɗuwa da ƙasashen waje da kuɗi da mulki da iko da takowa. Kamar yadda Allah ta'ala ya tsirar da mazhabin Ahlul Bait alaihi salam tare da cewa Muawiya ba abin da bai bai gabanin Ahlul Bait. Ya yi kisa, ya datsa hannuwa, ya rusa gine-gine, ya kama matan musulmi, ya kai kasuwa an saida, ya kwashe dabbobi, ya gini, ya rufe mutane da rai. Ɗansa Yazid ya zo ya ƙarasar da dukkan iyalan gidan Annabi, ya ƙarar da su, sai wanda Allah ya tsirar su suka tsira. Da mata da Imam Zainul Abidin da ɗan Imam Hassan guda su daga nan ne fa zuri'a manzon Allah ta fara farfadowa. Dan Imam Hassan wanda yake ya jikkata sosai, aka ɗauke shi aka yi masa magani ya warke. Duk ƴaƴan Imam Hassan na jinin Annabi daga nan suka fito. Ƴaƴan Imam Hussein alaihi salam daga Imam Zainul Abidin, duk jikokin manzon Allah ta wannan suka fito. Allah ya wanzar da su. Sai da suka zo ƙarshe an ƙare, saura yara, sai mata, sai mata, sai yara. Amma Allah ta'ala fa atahum min haythu lam yahtasibu. Yanzu iyalan gidan annabin sun cika duniya. Shi kuma Muawiya da jama'ansa kuma shi kenan kuma ba labarin su. Na kiran nan an nuna kabarinsa ana zuba shara a ciki. Shi ne. To muna iya samun wurin kwana. Thumma yawmal qiyamati yukhzihim, sannan ranar alkiyama Allah zai kunyata su. Yukhzihim nan ba sun haɗu da kunya duniya ba. Yawa irin su Gaddafi. Gaddafi shi ya haramta akai kotu, in an kama mai gemu ba a kai kotu. Wanda ɗan ƙasar ne muka haɗu da shi a Makka yake gaya mana. Yace wani sha'awar gemu na. Yace a ƙasar mu ba a faɗan gemu. Yace a su ko ba a bari. Da an kama mai gemu kawai za a zarce da shi ne, kisa ne kawai. Kisa ne kawai. Maganar zuwa kotu ma ɓata lokaci. Ya Gaddafi abin da yake nan. Amma sai gashi cikin kwalbati ana neman sa. Cikin kwalbati aka zaro shi. Kamar yadda aka zaro Saddam cikin kwalbati, shi ma haka aka kaso shi cikin kwalbati aka jawo shi. Allah ya rusa daula a kansu. Daula ta ruguje a kansu. Aka ci neman su suna ɓoyo.
Ce aka zo da shi cikin munkar za a yi sallah. Aka yi maza maza aka yi sallah aka rufe, saboda gawar na ta kumburi, za ta cika munkar, za ta fashe sai wari. Sai maza maza aka rufe shi, ya ba harkar ta ci gaba. To sai kiyama, yukhzihim, Allah zai kunyata su bi anwa'il azabi, nau'o'in azaba, wa ashaddaha, mafi tsananinta, wal iyadu billah. Allah ka tsare mu. A je a sa su azaba, ba su ji ba su gani, ba mai taimakon su, ba mulkin, ba magoya bayan, ba dukiya, ba ƙarfin iko, ba za su kuma yi tawassuli da wani aikin kirkin da suka yi wanda Allah ya ji tausan su. Babu, ba komai. Shi sanya sai ka ji tausan, inda a ce ana jin tausan azzalumi, da ka ji tausan mutanen ne. Wanda ya san lahira zai ji tausan mutanen ne. Wanda ya san abin da ke faruwa lahira lallai zai ji tausan wa'annan mutane a matsayin su na dan adam kawai, a matsayin su na mutane. Amma dai ba a jin tausan azzalumi, tunda shi ya zaɓan ma kansa wannan mummunar kaddara. Ai akwai ta kirkin, me yasa ya san ta, shi yasa yake yakarta. Ai ya san kirkin, shi yasa yake yaƙar kirkin. In ban da haka nan, ya za a ce malam Zakzaky, kamar malam Zakzaky hafizahullah, ai faɗa da shi a nan ƙasa? Mutumin da ya shiryar da ɓatattu, mutumin da ya shiryar da kangararru, mutumin da ya shiryar da bayan Allah suka zama waliyai, wani suka zama shahidai, wani suka zama salihan bayi, mutumin da ya tsamo miliyoyin mutane. Wani ya ba da assignment, wai ɗan sanda ne ya ce ya ba da assignment gano mashi ɗan shi a guda mai shan taba. Aka karaɗa, aka yi tunani, aka yi, aka babu. Ɗan shi a guda mai shan taba, sai dai kun je ya shigo, dama yana shan tabarsa. Ɗan shi a guda ba a wuce taba, a kai gaba da taba, ba gaba da taba ba, taba kawai babu. Mutumin da ya ilimtar da jahilai, mutumin da ya shiryar da batattu, mutumin da ya kamata a bashi lambar girma da yabo, a ce ana faɗa da shi. A cikin taɓewa ce wannan. Me ake so a yi to? Dama ba shirye ake a shirye ba, dama ba kirki ake so a yi ba, dama ba ana son a yi kirki ba ne. In kun ce to waye je lahira ya gano da zai zo ya dami mutane da cewa a ji tsoron Allah, kar lahira kaza, lahira kaza da sauransu. To shi kenan, ba wanda ya je lahira ya gano. Amma duniya ana son masu gaskiya da amana ko? To malam ya yaya masu gaskiya da amana. Ana son masu amana, ana son masu gaskiya, ana son mutanen kirki, ana son masu taimako. Akwai ko babu? Malam ya yayi ko bai yayi ba? To dan me za a ki shi? In haka ne, tunda mutanen kirki ake so, to a bar shi mutum da shi yana kyankyashe mutanen kirki, iyaye da 'ya'ya da jikoki da kakanni, yana kyankyashe mutanen kirki. Kaɗai dan a ci moriyarsu a duniya, ya kamata a ban malam a bashi lambar girma. In ma mutum baka yi imani da lahira ba, to kaga kirki kuma ana son kirki, kai ma kana son ka zama na kirkin, ya faskare ka ne. Duk galibin manyan ma'aikata a ofisoshi wanda almajiran malam ke aiki ƙarƙashin sun fi jin daɗin aiki tare da almajiran malam fiye da sauran mutane. Su suke faɗa da kansu. Masu kuɗi wanda suke mu'amala ta haɗa su da ɗan uwa na ƙwarai, almajiran malam na ƙwarai, sun fi jin daɗin mu'amala su fiye da kowa. Wannan kaɗai bai isa malam a bashi lamba girma ba. Ana shaye-shaye, ana kashe-kashe, ana kidnapping, ana karuwanci, mata na karuwanci, maza na lalacewa, samari musamman. Amma mu idan mutum ya lalace, in ya shigo cikin harkar malam sai ya gyaru. In wadda ta lalata kama hanyar lalata ne, in ta shigo cikin harkar malam sai ta natsu. In matashin ne da yake kama hanyar lalacewa, in ya shigo cikin harkar malam sai ya gyaru. Wani irin mutum ne wanda ba za a bashi lambar girma ba? Wai tukucinsa shine a kama shi, a kashe, a kwashi shi, a kai gidan yari a aji, sannan almajiransa kuma wannan kiran a kawo ƙarshensa. Da Allah, wayannan mutanen bai kamata a yaƙe su ba da kowane irin wasila ta shari'a, da wa'azi, da bayani, da dukkan abin da za a iya yi mutane su gane. Bai kamata a yi masu irin wannan ba. Dan ba mu da ƙarfin yaƙar su da makami. Dama ba shirye ake a yaƙi da makami ba, magana ce ta hankali da ilimi. To shirye shirye ake a yaƙe su da hankali da ilimi, kuma gashi nan ana ta yi. Dama makami kayan mahaukaci, kayan mahaukata ne. Alhamdulillah, kuma yaƙin ya ci su, an ci su da yaƙi, da hankali da ilimi da hujja. Alhamdulillah, wallahi alhamdu.
Allah ya ƙara mu malam lafiya, gaggauta kuɓutar mana da malam. Allah ta'ala ya mana maganin azzaluman mahukuntan ƙasar nan. Allah ka nuna masu kanana. Allah ka daƙile munanan shirye-shiryensu da su da iyayen gidansu. Allah ta'ala, da iyayen gidansu da 'yan kanzaginsu, Allah ka nuna mana ƙarshensu, ka ɗaukar mana fansa akan abin da suke mana. Allah ka taimaki addinin ka, ka taimaki masu taimakon addinin ka, kasance tare da mu, ka ba mu sabati da istiqama, ka hana mu ja baya dan daɗi ko dan wuya, ka jibanci al'amuranmu, ka inganta lafiyarmu da arzikinmu, ka inganta sana'o'inmu da ayyukanmu. Allah ta'ala ka kimtsa mana iyalinmu da zuri'anmu, ka zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya, ka gane da al'umma abin da malam yake kira zuwa gare shi. Allah ta'ala ka taimaka mana bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على آل محمد. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب هازم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرا وتقينا شرهم بحق محمد وآله الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.